Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta, wanda ya tabbatar da kaɗaitakarsa, ya tabbatar da hujja ta hanyar ayoyinsa akan cewa shi ne makaɗaici da ya cancanta lallai a bauta masa shi kaɗai. Ina shaidawa babu an bauta da wanda haƙƙin ya cancanta ɗin a bauta masa sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ba shi da abokin tarayya da aka yi musulmi ka riƙe shi abin wakala. Na shaida Muhammad bawan Allah ne, kuma tabbas manzan Allah ne, wanda Allah ya sauka masa. Inna hazihi tazkira faman sha'a takhadha ila rabbi sabila. Wani abubuwa da za a faɗa ko ake faɗa na wa'azi da gargaɗi wa'azantarwa ne, wanda iga dama ya riƙi hanyar tsira ta hanyar bin Ubangijinsa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alansa da sahabbansa titir safiya da yammaci. Bayan Allah, yau 10 ne ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1446, 13 ga watan 9 2024. Da ikon Allah, abin da wannan kuɗu ba za ta yi magana shine abin da muke gani yana faruwa musamman a ƙasarmu da ma sauran ƙasashe na Afirka ta yamma koma da duniya na ambaliyar ruwa ko girgizar ƙasa. Wallahi wani wa'azi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake mana kaɗai. Kuma rabu da cewar wai canjin yanayi ne ko alama. Ma'ana me za mu asu da shi daga abin da yake faruwa yanzu na ambaliyar ruwa a ƙasarmu, musamman abin da yake faruwa ko ya faru yanzu a cikin Maiduguri. Allah ka mana muwafuka. Ya ce ya ku bayan Allah, girgizar ƙasa da za mu riƙe gani ko canjin yanayi ko iska ko guguwa ko ambaliyar ruwa ko tsawarwaki wanda muke gani muka shaida na dai irin waɗannan musibai da abin da shafa haka wanda suka faɗa yanzu a ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya, musamman a ƙasashenmu ko kuma musamman yanzu mafi muni ita ce wanda yake faru a Maiduguri. Ya ce wallahi ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, wani wa'azi ne daga cikin wa'azin da Allah tabaraka wa ta'ala yake mana, wanda suke nuna cikar ikon Allah da buwayarsa da isarsa. Kuma bayan Allah, mu dangane da wani abu da yake faruwa na ambaliyar ruwa, akwai wa'aztuwa da gargaɗi da izina da za mu a ciki da yawan gaske. Kaɗan daga ciki, abin da yake faruwa ɗin nan ya isa ya nuna mana cewar wallahi da sanin Allah da ƙaddarawarsa ya rubuta haka za ta faru, kuma da ganin damarsa haka yake faruwa. Allah ce wa inda huwa fatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Mabuɗan gaibi kaɗai gare shi ake yake, ba masanin su in ba shi ba, ya san duk abin da yake cin teku da tudu. Abu na biyu, dangane da abin da yake faruwa na wannan zaizayar ƙasa ko canjin yanayi ko ambaliyar ruwa ko rusau, duk wani mutu a cikin irin wannan hanyar shahidi ne. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum biyar in sun mutu a irin wannan hanyar shahidai ne. Duk wanda ya mutu a wannan hanyar musulmi shahidi ne. Wanda ya mutu sababin annoba, da wanda ya mutu sababin ciwon ciki, da wanda ya mutu na sababin dilmiya a ruwa, da wanda ya mutu sababin rubzawa gini a kansa, da kuma shahidi da ya je fagen yaƙi aka yaƙi aka kashe shi a fagen yaƙin ɗaukaka addinin Allah. A lafazin Muslim, wanne ruwa ya cinye shi ko ambaliyar ruwa ta kashe shi shahidi ne. Sawa'un ya mutu a teku ko a rafi ko kuma irin wannan ambaliyar ruwa ko ruwa da imalalo ya tafi da shi, ko kuma wanda ya mutu a ƙarƙashin gini, duka dai waɗannan shahidai ne. A girgizar ƙasa da irin al'amura da yanzu muke gani a irin wannan zamani suna faruwa manya-manya masu tada hankali da muke gani. Abu na gaba yana nuna mana cewa alama ce ta tashin alkiyama. Alama ce ta tashin alkiyama. Isa na ce kuma rabu da cewar ake ɗauke hankalin masu imani cewar yanayi canjin yanayi ne, shugabanni su taru a can, su taru a can, wai za a kawo maganin canjin yanayi. Wala ba shine manufa ba.
Alama ce ta cewa tashin alkiyama yana towa, yana daɗa matsuwa, gab gab yana zuwa. Hadisi ya tabbata a Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ma'anar hadisin, kiyama ba za ta tsaya ba har sai an ɗauki ilimi. Har sai an ɗauki ilimi, ko ta hanyar kashe malaman, ko ta hanyar ka je duk littattafai har Qur'anin ka je ka ga ba komai sai farar takarda. Sannan sai irin wannan girgizar ƙasar da ambaliyar ruwan tana yawaita a duniya. Sannan sai lokaci ya yi kusa yana sauri. In kun tuna yau ranar ita yanzu ana ta ruwa, kai ka ce shekaran jiya ne juma'ar gashi ta dawo. Lokaci ne alamar ce, lokaci ne yake sauri zuwa, saboda alama ce ta tashin alkiyama. Da haka kai mai imani ka shirya kawai. Sannan fitintunu za su ta yawaitu, su ta bayyana, waccan ba a gama da ita ba sai waccan. Ku kalli abin da ake ciki a duniya, kuma tsaya iya ƙasar mu kaɗai. Sannan kashe-kashe, Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu ce kashe-kashe haraj zai yawa, ba sai an faɗa kowa ba. Sannan dukiya za ta yawaita ta kwararacin al'umma, wanda ma ba sai an gaya kowa ba. Wanda bai mallaki isa i mallaki miliyan bayan sai ka ji shi yake lissafin mai triliyon ne. Don haka wannan abin da muke gani alama shi tashin alkiyama. A wani hadisin da Abu Dawud ya fitar da waninsa daga Abdullah bin Hawala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗora hannunsa a kaina, wanda ya ji daɗi. Ya ce ya ɗora hannunsa a kaina, ya ce din ya bin Hawala, ya kai ɗan Hawala, duk lokacin da kaga halifanci ya tashi daga birnin Madina ya koma Sham, to alama ta girgiza ƙasa ta kusato, ma'ana alama tashin alƙiyama da ambaliyar ruwa za ka lokacinsa ya yi, ma'ana alama tashin alƙiyama ta yi. Wal balabil, kaga musibu da fitintunu iri-iri, ana tsaka da wannan sai ga wata. Wal umuru izam, kaga al'amura manya-manya da suke tada hankalin al'umma, ko mara imanin ma, balle mai imani. Yace in kaga waɗannan abubuwa, wasa'at yawma aqrabu minan nasi min yadi hadhihi min ra'sika. Allahu akbar. Yace in kaga waɗannan abubuwa sun faru, to kiyama lokacin gab take da zuwa fiye da yadda kaina yake da kanka, fiye da yadda hannuna yake a tsakaninka da kanka. A kansa ya ɗora hannun ya ce duk lokacin da kaga haka, to kiyama ta zo kamar yadda hannuna yake a kanka. A wani hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsawa shine dai wannan ambaliyar za ta yawaitu idan tashin alkiyama ya kusato, har za ta kai saboda yawan tsawar da ta yi yawa, mutum zai tashi daga wata unguwar, kamar daga unguwarmu izo nan, ita bai wasu yan nan unguwar, ice yau da safe wa tsawa ta kashe ne, su lissafa ta kashe wane, ta kashe wane, ta kashe wane, ta kashe wane. Ita in kaga haka, shi ma alama ce ta cewar alkiyama ta kusa. A shahid a nan shi ne taksurin sawa'iq, tsawawaki, shi ne da wani irin ambaliyar ruwa. Bayan Allah, dukkan wani dalilai da ma wasu da muke gani muke jin su a irin wannan zamanin na yawan ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa ko canjin yanayi da al'amura manya-manya da suke faruwa na tada hankali, wallahi na cin alamomin tashin alkiyama. Ma don haka mu farka, mu astu, mu izina, mu shirya. In fa ka ƙi ji, to dole ba ka isa ka ƙi gani ba. Duk wani ya ce ba zai ji ba, to bai isa kuma ya ce ba zai gani ba. Abu na huɗu, wannan girgizar da ambaliyar ruwan da zai kamata mu astu da shi, karkasa da muke ganin ta ƙiri-ƙiri yanzu tana faruwa. To ana nuna mana kar mance da wata girgizar ƙasa da ambaliyar ruwa da za ta zo ta nan gaba a tashin alkiyama. Wannan wani hoton abin da zai zo na tashin alkiyama ne ake fara nuna mana. Ya ce farka da kyau ku jiya ku bayan Allah. Ga wani abu da za mu izina da shi. Kun ga yaɗuwar shirka, yawaitar shirka a bayan duniya?
Da yawaitar wannan ambaliyar ruwa al'amari ne mai girma. Yawaitar sihiri da 'yan dabo al'amari ne mai girma ya kamata ya tada hankali. Yawaitar bidiyoyi a addini al'amari ne mai girma ya kamata ya tada hankali. Yawaitar kashe-kashen rayuka al'amari ne mai girma ya kamata ya tada hankali. Yawaitar luwaɗi da zina haka, yawaitar ƙarya, yawaitar algush, cin amana, ha'inci, cin hanci, sata, zalunci, duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata sa da ta hankali. Yawan shan giya, yawan shan ƙwayoyi masu haɗari, masu ƙwayoyi gurɓatattun ƙwayoyi, fitan mata ba rufin jiki, cuɗanyar maza da mata, yawan kaɗe-kaɗe da raye-raye. Duba yadda kaɗe-kaɗe da raye-raye yake, yaro ƙanƙani bai fi uwarsa ta goya shi ba sai kaga ya sai wannan rediyo yana yawo yana kaɗe-kaɗe ya cika wa mutane unguwa. Ba magana abun da aka shiga social media ake gani ba. Wannan abu ne mai tada hankali. Tambayar ana, me isa irin waɗannan abubuwa ba sa tada hankalinmu kamar yadda sai mun ga ambaliyar ruwa ne ta fita da hankalinmu, ko sai mun ga rusau? Me yasa ba sa tada hankalinmu? Me yasa ba sa ba mu tsoro? Hankalin baya tashi kamar yadda in mun ga ambaliyar ruwa ko wata musiba ta same mu hankalinmu zai tashi. Tare ku da cewar waɗannan abubuwa da muke gani na waɗannan abubuwa da aka lissafa na zunubai su ne sababin da suke kawo waɗannan abubuwa na ambaliyar ruwa da zaizaye ƙasa ko canjin yanayi da muke gani. Waɗancan su suke jawo wannan. Farka da kyau, wajen uwana musulmi. Wannan tsanani da muke ciki da zaluncin shugabanni da rashin tausayinsu, ana cikin tsakar wata musibar a za a ƙara mutane wasu, saboda su dutsen da ike ruwa bai san ana rana ba. In za a sai da litan mai miliyan 1 su wallahi za su iya sayi. In ma sun ga dama sun hau mai shan man fetur ɗin. Ba da haka su yanzu ma motocinsu sun daina hawa mai shan mai. Da haka ba san mai mai yake ciki ba. Don abu da muke gani da gallaza da tsawwala farashi da kunci na rayuwa, wallahi dukkanin waɗannan abubuwa sababinsu yawanta saɓo ne da yawanta zunubanmu. Girgizar duniya da ambaliyar ruwa ana so a tuna mana ne da irin girgizar da za ta faru da ambaliyar ruwa a ranar lahira. Canjin yanayi, ƙasa ta canza ko ambaliyar ruwa, ana so ne Allah yana kawo shi ne don ya tuna mana, ya haska mana abin da zai faru gobe kiyama. Kaga dai za a yi girgizar ƙasa ranar lahira. Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar nan ta tashin alkiyama wani al'amari ne, Allah ya ce wani irin al'amari ne mai girma. Ice wani irin al'amari ne mai girma. Allah ya ce wani irin al'amari ne da shi kansa ya duba shi. Ice idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. In aka girgiza ƙasa girgizawarta ta amayo duk abin da yake cikinta, za a girgiza ƙasa. Alqari'a wal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth wa takunu al jibalu kal ihnil manfush. Saboda girgiza da tada hankali na alkiyama, mutane sai su zama kamar kwari, kamar fara, ba wanda ya san ina zashi. Duwatsu gingima gingima ne sai su koma kamar atafar da aka kaɗe ta. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, lokacin da aka nike ƙasa nike ta. Iza rujatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fa kanat haba'an munbassa wa kuntum azwajan thalatha. Duk wannan girgiza ƙasa ce. Don haka za a yi wannan ranar alkiyama. Canjin yanayi ne na ranar alkiyama. Wannan abu da yake faruwa na canjin yanayi da ambaliyar ruwa, canjin yanayi ne na alama ce ta tsoratar da mu shirya wa babban canjin yanayi da girgizar ƙasa. Ambaliyar ruwa kuma da yake malala, mu shirya akwai ambaliyar gumi a ranar a fagen tashin alkiyama.
Wancan ruwan, wannan ruwan sanyi ne, ku duba bala'insa. Ana ta kallo yanzu a social media abu da ke faruwa a Maiduguri. To wannan ruwan sanyi ne, amma ji a bala'in da aka shiga. To wancan kuma ruwa ne na gumi na zafi, kuma ba na zafin duniya ba, na lahira. Shi ma sai ma lalacin al'umma. To da wannan Allah yake so dan rahamarsa ya kwatanta mana fa, in dai za mu ji tsoron wannan, to balle wancan. In dai za mu ɗau mataki, kana gani yanzu gwamnati duk an shiri ko ina ana ta ɗaukan mataki wai za a yi maganin irin wannan ambaliyar ruwa. To in dai za a ɗau mataki akan wannan na sanyi, wani iya abin da zai kawai kisa. To wallahi mu ɗau mataki a wancan ambaliyar ruwa ta fagen tashin alkiyama. Dan rahamar Allah, damar ma da Allah ya bamu na ɗaukar matakin ambaliyar ruwan fagen tashin alkiyama ta foce ya bamu na ɗaukar matakin maganin wannan ambaliyar ruwan duniya. Domin wannan mutum shi kaɗai ba zai iya yi ba wani abu, sai gwamnati ta shigo. Wannan ka za ka iya ɗaukawa kanka mataki ka kare kanka kai kaɗai na lahira. Da ka imani da Allah, ka kaɗai ta shiga bauta, kana Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, kana inganta alaƙa tsakaninka da shi, ka inganta alaƙa tsakaninka da wanda Allah ya haɗa ka da shi, kana tafiya akan doron sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan Allah da rahamar Allah ka ɗau matakin ambaliyar wancan ruwan zafi na lahira. Allah mana muwafuka. Bayan Allah, wajibinmu akan mu in mun ga irin waɗannan abubuwa na canjin yanayi ko ambaliyar ruwa na musibu ko wani abubuwa da muke gani yanzu na canjin yanayi, abu da zai zo ya tada hankali babban al'amura, mu ɗau mataki ta hanyar waɗannan abubuwa. Na farko, addu'a da kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Allah ci falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce mai isa ne lokacin da azabar mu ta zo, dan me ba za su kankan da kai su tuba su dawo ga Allah ba? Allah ce sai dai zukatansu ne ta bushe, an ɗauki hankalin cewa canjin yanayi ne, sun bushe, duniya kawai zukatan ta bushe, shaidan ya gama da su, ya ƙawata musu abin da suke aikata na rayuwar duniya, yana nuna musu wannan abin shine daidai. Shi yasa suka mance in sun ga masifa a koma ga Allah. Allah ya sauke. Abu na biyu da ya kamata mu yi in mun ga irin wannan abubuwa, mu gode wa Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah bai jarabe shi ba kamar mu da Allah bai jarabe mu ba, mu anan ko kuma a ɗaiɗaikun wanda Allah bai jarabe shi ba, to addu'a ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ga wanda aka jarabe shi, alhamdulillah allazi ce alhamdulillah kaga wanda aka jarabe shi da musiba, kamar yadda muka ga wasu gura an jarabe su, to sai mu addu'a, kowa sai ya addu'a, alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kaseerin mimman khalaqa tafdila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda iga wani ya shiga wani bala'i, kai wannan addu'ar, to annabi ce wannan musibar bala'in ba za ta faɗa a kanka ba, ba za ta faɗa maka ba. Ma'ana kace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kubutar da ni daga irin abin da ya jarabe ku da shi, ififita ni akan yawancin abin da ya halitta fifita ku ta musamman. Kuma kowa ya sani idan ka annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha yace, hadisin Bukhari yace, idan ka ga abin da ya faranta maka rai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Idan ka ga wani abin da tashin hankali ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Abu na uku matakin da za mu ɗauka mun ga irin wannan, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kada mu karkata cewa zunubi ne, ma'ana zunubi ne yake kawo, amma in zunubi ne aka jarabi mutanen Maiduguri da shi, wani irin zunubin suke ba ma yin sa anan? Menene ba ma yin sa anan? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye sauka kai fushi da mu, kai sauka mana da uquba, mu dawo kan hanya, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba ma aiko ta aya da zamu nuna musu kudiran mu sai dan mu tsoratar da su dan su dawo kan layi. Afa amina ahlul qura an ya'tihum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an ya'tihum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Shin Allah ya ce shin mutanen sauran garuruwa da ba a jarrabe su ba sun amintu ne, sun gamsu ne cewar azaban tamu ba za ta zo musu da daddare suna bacci ba? Mu mun gamsu ne? Ko?
Ko kuma mun gamsu ne, Allah ya ce ko ku sun gamsu ne sauran mutanen garuruwan azabu ma za ta same su da hantsi ba, wa hum yal'abun, suna gafala. Wannan ya tafi fu ya nan, wannan fu nan, wannan fu ya tafi Kano, wannan fu ya nan, wannan ya tafi gona, wannan ya tafi ma saba Allah. Duk sun gamsu ne mu azabu da hantsi ba za mu afko musu da irin wannan azabar ba. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ruwaito na hadisi da Bukhari fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce da shi, ya Rasulallah, idan hadari ya haɗo mutane murna suke, ruwa ruwa za a yi ruwa za a yi ruwa. Kai kuma sai na ga idan hadari ya haɗo sai ka shiga bakin ciki, sai ya rufe ka, ka kasa zama zaune, ka kasa tsaye. Ya ce Aisha, wai amintar da ni, na amintar da ni cewa tabbas ne hadarin nan ba azaba ce ba, ba azaba ce ba. Ba kya ji adawa da suka ga hadari, haza adul mumtiruna, suka ga hadari sai suka ce wannan hadari ne za a yi mana ruwa da shi. Allah ce bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim. Ita a aha, ba sani ba ne, sun ga hadari sun ɗauka ruwa ne. Allah ce abin da suke nema a kawo musu ne azaba a cikin wannan hadarin wata guguwa ce mai ɗauke da azaba mai muni mai raɗaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an ga hadari kowa na murna, ta ce wallahi shi ba murna yake ba, sai kasa zaune kasa tsaye. Ta ce ta masa wannan tambaya, ce ai ban san da me za a halakar da al'umma ta ba. Da fa annabin sallallahu alaihi wasallam ina doron duniya shi ne yake wannan magana, tun a lokacinsa yake wannan magana, iga hadari yake cewa bai san me zai faru ba. Me mu a yau? Me mu a yau? Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasa zaune ya ga hadari. To balle mu a yau. Ce ban sani ba ko azaba ce. A shi sa lokacin Sayyidina Umar da aka yi girgizar ƙasa sai ce zan ga muku gaskiya, kun yi wani abu na laifi, in aka sake yi ni zan bar garin nan, in na sake ganin irin wannan to zan bar ku in fice daga garin nan. Abu na gaba da ya kamata mu in sun mun ga irin wannan an jarabi wasu guraren, mu tubar Allah, tuba wal istighfar, tubar Allah da istighfari, wal inabatu ila Allah, wal iqna'u an dhunubi wal ma'asi. Tuba da istighfari ba fa iya nan ba, mu daina sabubbuka da muke yi zahirin mu da baɗinin mu. Akwai wani mummunan zunubi da Allah shi ya fi ki, wallahi ko wani mai tabbata bayansa, wallahi duk wani mutu ina yin sa Allah ba zai gafarta masa ba, ita ce shirka. To ko kankanin ma mu tuba, mu daina tuba sahihi, wannan an san sharuɗan tuba shine maganin da Allah zai taimake mu da rahamarsa, kada abin da aka jarabi sauran gurare a jarabe mu da shi. Tunda Allah dama ya faɗa, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da abin da ya same ku na musiba, sakamakon abin da kuke aikatawa ne, dan ma Allah yana yafe mafiya yawa. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai azabtar da mutane ba, annabi ce indai Allah ce indai kana cikin su, haka ba zai azabtar da su muddin suna istighfari ana bin abin da Allah da manzo suka ce, Allah ba zai azabtar da al'umma ba. Amma ana sabo irin wanda muke yi, wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Bayan Allah, bai kamata halin mu a irin wannan abu da yake faruwa na ambaliyar ruwa ko canjin yanayi ya zama kadai sai dai a ɗauko labarin, a ta ɗauko hotuna, ana ta sharing ɗinsa a social media, ana ta yaɗa shi da bibiyar labarin. Wasu gidajen kuraji, wasu gidajen yaɗa labaran ma takanas aka tura wakilai, aikin su kenan su je su ɗauko musu report ɗin abin da yake faruwa a Maiduguri. Wallahi ba shine ba, bai kamata abin halin mumini ya zamo shine abin yi haka ba. A'a, ba makawa mu tsaya, mu tsaye, mu nazari, mu tubar Allah subhanahu wataala. Kowa shi karan kansa ya tubar Allah subhanahu wataala, ya ga me tsakaninsa da Allah, me tsakaninsa da halittar Allah. Karka ce za ka gyara tsakaninka da Allah, ba za ka gyara tsakaninka da iyalinka ko wanda kake hulɗa da su ba.
Ko abubuwa da kake kaiwa bakinka. Wannan fa matsala ne babba. In kai haka da mummunan matsala gaba ɗaya za ka gyara. Haka za ka ga Allah yana haɗa komai, tafiya tsakaninka da shi ka gyara, ka tafiya tsakaninka da halittar Allah shi ma ice ka gyara. Mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Qatada, wani babban tabi ne, Allah ji kansa, yake cewa Allah subhanahu wataala yana tsoratar da mutane da abin da ya ga dama da wata ƙudura tasa dan su izina, dan su gargaɗu, dan su dawo kan hanya subhanahu wataala, su hanyar Allah subhanahu wataala, su shiga layi. An ce an girgizar ƙasa a zamanin Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya tashi yawa mutane kuɗu ba. Ya ce, ya ku mutane, Ubangijinku tun da kuka ga wannan ambaliyar ruwa ya zarge ku. Fa'atibu. Inna ayyuhan nas, inna rabbakum yasta'tibakum fa'atibu. Ya ce, ya ku mutane, tun da kuka ga wannan ambaliyar ruwar Allah ya zarge ku, fa'atibuhu, ku nemi gusar da wannan zargin da yake muku bi tarki zunubi wa tawbati ila Allah subhanahu wataala, ta hanyar barin zunuban da kuke yi da tuba, tuba zartacce zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka ya ce. Saboda haka zargin mu aka yi tunda ƙasar mu ce, da haka ana nuna cewar mu tuba wa Allah subhanahu, ko ba ƙasar mu bace ma, ko ba ma musulmi ba ne, ko kafirai ne kaga an wa, ai ka san dai cewar akwai manufa, ballanta ne a wa ƴan uwa musulmi. Saboda haka Allah ya zarge mu gaba ɗaya. Saboda haka mu nemi Allah ya gusar da wannan zargin da yake yi mana ta hanyar tuba ga Allah subhanahu wataala da komawa gare shi. Allah ya mana muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah ya gafarta mana abubuwan da yake faruwa a Maiduguri da sauran duk wuraren da ake ambaliyar. Akwai wurare ma ɗaiɗaiku dan kaɗan ne, ko mutum ɗaya safa ko ‘yan kaɗan ba a ji. Duka Allah ka maiwa da wannan isamu irin wannan da alkhairi. Wannan ka samu sababin mutuwarsu a ciki, Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya karɓi shahadarsu. Allah kuma ka kare mu nan gaba. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Wannan musifu da muke fama da su a ƙasashen nan tamu da sauran ƙasashen musulmi. Allah muna roƙonka dan rahamarka, dan gafararka, dan luɗufinka. Allah ka taimake mu ka yaye mana wannan kashe-kashe da wannan tsadar farashi da wannan rashin tausayi na shugabanni. Allah subhanahu wataala ka taimake mu, kai mana maganin wannan abubuwa. Allah, tunda su ba za su tausaye mu ba, Allah muna roƙonka gafarta mana, kai ka ji tausayin mu, ka kawo mana sauƙinka ta inda ba su zata ba, na inda mu ma ba mu zata ba. Innaka antal wahidul qahhar wa antal qawiyul aziz wa anta malikul muqtadir. Allah muna roƙonka da rahamarka ka gafarta dukkan ƴan uwan musulmi da suka gabata, mu kuma da muke da ragowar rayuwa. Allah subhanahu wataala, in mutuwa ne ta zo a cikin, Allah ya sa ƙarshen magana sa idan la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ba'da Allah sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Summa qumu ila salatikum yarhamukumullah.